Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka, ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, in har kana so son ka da ƙaunarka ya shiga cikin zuciyarta, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma ka kamu da sonta sosai. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin mallakar, in dai kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son aure kake mata, son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta, to in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirri. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, to fa za ka sha mamaki bi iznillahi ta'ala. Za ka ga yadda za ta so ka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Dukkan bayan sallan farilla ake yin sa. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla.
Yauwa, to da farko namiji saurayi idan za ka yi shi, kuma daga sallan asuba ake fara shi. Dukkan namiji saurayi idan kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka. To da an yi assalatu sai ka tafi masallaci. Da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Yauwa, to da farko idan ka zo masallaci da asuba an yi sallah da kai a cikin jam'i. To bayan an idar da sallah, yauwa, to sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi to sai ka ɗaga hannayenka kamar yadda ka gani a hoton nan. To sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya jawo maka ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. Sai ka faɗi Allah ka sa ta so ni, Allah ka janyo min hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. To kullum za ka yi wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu 1111 dukkan bayan sallan farilla tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samu fararen kaji mata guda huɗu manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Za ka sha mamaki da izinin Allah.